Rashin ƙauna irin ta dangin miji yau ta ga haza. Wai a ɗauki matar ƙaninka aura maka, to ai wannan har mijin nata an tsana ba ita kaɗai ba. Wace irin rayuwar aure suke so a yi tsakanin mijinta da matar ƙaninsa? Shi ya sa aka fara shigar mata mijin da yaron nan da ta tsana fiye da komai. Sai da aka gama shanye mata miji kafin uwarsa ta fara shiga tsakani. Wa ya san tun yaushe yake fita da ita a mota? Wa ya san ko tun kafin ta gama iddar aka watse? Idan aka ce an shiga gaban mutum ko waye sai ka ga sai fatan tsaruwar mai duka. Amma ba za ta faɗi ba, ba za su kayar da ita ba. Yadda suka tsane ta haka ita ma a yanzu ba ma ta buƙatar barin gidan. Za ta zauna, za kuma ta baza ainihin wace ce ita. Wallahi ba a isa ta zauna da kishiya ba, kishiyar ma 'yar fim, 'yar fim ɗin ma matar ƙanin mijinta. Ai darajar da ke tare da mijinta ta fi ƙarfin ƙasƙantacciya irin ta ta gani. Ko a gawa idanuwan Rihab sun yi kaɗan su kalli tsiraicin mijinta balle rai da lafiya. Da wannan ƙwarin gwiwar da wannan zigi irin na mahaifiya mai saurin shiga zuciya. Ta zauna a kai da mugun kishi da muguwar tsana da muguwar ɗabi'a suka ba ta ƙwarin gwiwar da ba ta yi zato ba. Sannan mahaifiyarta ta fita ta bi bayan mijinsu da ke tsaye yana ƙara tattaunawa da mama. Ba tare da ta samu magana ba ta je ta samu Naila da ke cikin mota zaune tana waya da saurayinta Alhajinta, tana faɗa masa ya yi gaggawar zuwa ya fito da mahaifinta zai mata auren dole ya zo ya amsa zai aure ta. Sai dai ga mamakinta da farko suke magana da Alhajin. Bayan ta gama faɗa masa sai network ya tsinke su domin kira take tana ƙarawa, sai dai wani yana samun ɗagawa ya fara magana sai hello hello baya jinta. Wani kuwa sai dai ya yi ɗan ringing ya katse. Hakan ya ɗaga mata hankali. Ta fara duban agogon wayar tana ganin ƙarfe 6:30 ne ke neman bugawa, sai ta samu kanta da ayyana kuma me a yanzu kuma dare ya fara shigowa. Sai dai malam a yaƙuri gobe. Kafin goben kuwa za ta fitar da mijin da za ta yi zaman jiran yayarta. Ta bar mata mijinta don ita Rihab ba ta gabanta. Ta sani ne hauka ne irin na danginsa suka aura masa matar ƙaninsa. Ita ba ta ma san halal ba ne hakan sai akan mutanen nan. Dama yaya na iya auren mata sai bayan rasuwa ƙani ya aura. Alhajin kuwa kawai dariya ma take ba shi, tabbas ya tabbata bariki ta taɓa ƙwaƙwalwar yarinyar nan. Wani so take bayani ne wanda idan kasancewa tare yake faɗa mata suna kasancewa tare. Ya ga dai ciniki suke yi ya biya ta ya kwanta da ita. To wai shi ne take ganin za su auri juna? To me ya kawo maganar aure a nan? Kai ba ta da hankali tun da har ta yi tunanin shi yana cikin layin mazan da ke iya zama da matan da suke bariki da su a matsayin matayen aurensu. Da yaushe zai iya yarda da ita? Ai ko bayi za ta shiga sai ya bi ta don kar a je tana da wani namijin daban a gefe. Shi dai gaskiya baya cikin irin masu taimakawa irin matan bariki. Sai dai a yi abin da za a yi a wuce wajen. Sharif kan tun da ya bi hanyar nan ya fito sai ya faɗa motarsa, direbansa da bodyguard ɗinsa suka ja suka nufi gida. Don ya bar mama da Yashir ya tabbata ba sai ya tsaya a yi ya yi komai ba. Dukan abin da ya dace a yi shi ne za su yi ko ma fiye da yadda zai yi. Kansa ya jingina jikin kujera yana mai jin gajiya sosai na damun shi. Haka ma tunani idan ya rintsa ido kuma ga gagarumar kokawa yake hangowa kansa a tsakanin su su biyun. Bayan wannan kuma ƙaunar 'yar jaririyarsa da tausayinta ya masa kai kawo a cikin zuciyarsa. Yarinyar ba ta da lafiya. Irin bayanin likitan jariran sam bai gamsu da shi ba, domin irin bugawar da zuciyarsa ke yi ya fi nanatawa da faɗin idan ya daidaita komai zai zo daidai.
Sannan suka ce za su ba su jaririyar a yanayinta. Wannan ya fi tsaye masa a zuciya, sai yake tuna lokacin da abokiyar tagwaitakar mahaifinsa jiki ya yi tsanani aka ce da sauƙi suna iya zuwa gida. Likitocin nan kan aikata irin haka don a je gida a ƙarasa wani sa'in. Balle dai namu likitocin don a baza kari a maka addu'o'i yadda ya dace sukan ba da damar a koma da kai ka cika cikin iyalinka. Suna ƙarasowa aka sanar masa cewa sun iso don idanuwansa a lumshe suke. A hankali ya buɗe motar ƙofar ya sako ƙafarsa a dama yana danna agogon da ke hannunsa don ganin lokaci. Da sauri Jibrin ya tare ta a lokacin da ta taho tana son ƙarasowa kusa da inda Sharif yake. Hannayenta ta haɗe tana kallonsa ta ce, "Ya Jibrin, don Allah ka bar ni na je wajensa, ka bar ni na je inda yake kaji." Jibrin ya juyo jin Sharif ya gyara murya yana ƙara son gane ko wace ce. Da zumbulelen hijabinta ta ƙaraso tana duka ɗan nesa kaɗan da shi tana kuka ta ce, "Yayan mu Anty Rehab aka ce an aura maka yau?" Idanuwansa ya rintse yana mamakin wannan rana a cikin zuciyarsa kafin ya sake buɗewa a kanta. Ya yi mata kallo ɗaya ya ɗauki idanuwan nasa. Wani kukan ta saka tana girgiza kanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa ba ni na ɗora a kaina ba, kuma shi ne ba za a bani ba. Ni da nake son ka ni ba mutum ba ce. Mahaifiyata yayar mahaifinka ce, uwa ɗaya uba ɗaya, amma kake gudun haɗa zuri'a da ni. Ni fa ba wai kuɗinka ne ke ruɗata ba, na rantse maka ni kai ɗin ne nake so, dan na kasance mara jin magana. Shikenan ni ba za a taimake ni a tallafe ni a bani damar canjawa ba? Idan baka dube ni ba zan taɓa daina halayen da nake yi ne yayanmu? Yayanmu, ni ko ta huɗu ce ka aure ni don Allah. Jibrin ya gyaɗa kai yana faɗin, kan uba ma kai. Kallon da Sharif ya masa ya saka shi juyawa yana muzurai yana ɗan zagayen motar da roƙon Allah ya sa a bashi ita a ce ya ɗan mare ta kaɗan ma. Ƙafafuwan nasa ya fitar gaba ɗaya ya gyara zamansa ya haɗe su yana kallon ƙasa. Kusa da ƙafarsa kaɗan yana ɗan girgiza ƙafarsa a natse sannan a matuƙar gajiye ya ce, "Kin ga ita rayuwa zan iya ce miki ko mahaukaci baya son duka, balle uwa uba ƙonewa, ƙonewar ma da wutar jahannama. Me kike so? Me kike son ganewa? So kuke na gabatar da abin da zan kai kaina wuta? Ki yi haƙuri kin ji, yanzu na gaji da yawa. Idan na samu nutsuwar zuciya za mu yi zama gaba ɗaya family don samun mafita." A sanyaye tana share hawayenta da mamakin yadda yau ya mata magana ya kula ta, har ma ya ce za a zauna a kan maganar ta furta yayanmu. Yatsarsa ɗaya ya ɗora saman leɓensa da idanuwansa masu ladabtar da bawa ya yi ƙasa-ƙasa da su kafin ya miƙe daga motar ya rufe ta ya juya ya kama hanyar ɓangarensa ba tare da ya kai dubansa ɓangaren Taufik ba ko na mama. Sai da ya tafi sannan Jibrin ya dube ta yana girgiza kai yana bin bayanta ya sha gabanta ya ce, "Ke ke tsaya, kin ga kika kuma tare motar yallaɓai ya je ciki kina tsayar da shi da hauka. Kin san Allah ina iya ɓatar da ke kuma a yi neman ki da ni a ƙasar nan a rasa. Ki fa kiyaye ni. Gwara ki zage ni da wannan iskancin da kike yi. Sau nawa zai faɗa miki salon ki asala shi ya haɗa har ni? To bari ki ji. Yau a cikin hali na farin ciki yake, idan baki sani ba ki sani, ya ce miki baya so ke sai nacin iskanci ko? To ba zai taɓa auren ki ba, ki shafa masa lafiya. Ranta a ɓace ta ce, "Kaga ya Jibrin, kai da kake son Malika me na ce maka ne? Ai kai ma fata kake ta dube ka duk da ka san da wanda take so ko? To gaskiya kai ma zan maka bakin Allah ya sa kar ka samu Malika. Ina dalili dan ka ga muna tsoron ka kuma sai ka mun mugun baki? In ma mace ce ni shi nake so kuma sai an bani, ko kana manta da ɗan uwana ne shi ɗin?
Kamar ba shi ya gama yi mata fatan ita ma ta rasa abincin ruhin nata ba. Sai nata ya masa ciwo har ma ya kalle ta kamar zai yi kuka ya ce, "Yanzu me na miki kike cewa na rasa Malika?" Baki ta turo tana zagaye shi ta nufi ɓangaren mahaifiyarta dan da rana ta dawo duba sa nan har yanzu kuma ba sa nan ɗin. Ta tabbata suna tare da mama ne a ɓangaren maman, ita kuma ba ta son zuwa don ba ta son ta ga Rihab. Ta kasa yarda cewa ita tana zaune tana da kwan soyayyarsa wai wata daga sama bazawara har da ɗa ta zo ta yi wuf da shi. Dukan abin da mama ke yi wa Rihab ne Umma ta gama yi mata sannan ta sauko daga sama ta barta sai kumbura take tamkar za ta fashe a ɗakinsu ita da 'yan mata. Zama ta yi a falo da carbinta tana amfanuwa da lokaci tana jan istighfari har su Malika suka dawo. Bayan sun gaishe ta suke tambayar ta su mama fa nan ta sanar musu tana asibiti amma Rihab na sama. Har Lalla ta juya za ta je neman inna don ta amso ɗanta. Ta juyo da gudu ta bi bayan su don ko me yasa su hawa da gudun can ta tabbata mai daɗi ne da suke gudu kar su cinye su bar ta. Zarau na ƙoƙarin turo ƙofar bayan sun shiga Lalla ta kuso da gudu tana shashsheka haɗi da faɗin Allah na gode maka na shigo da ƙyar. Ido suka yi wa juna kafin Malika ta taɓa baki ta ce koma koma me to koma malama. Lalla ta turo baki tana kallon saɗi da ƙyaƙƙyafta ido. Ai tana ganin Anti Rihab da gudu ta ƙarasa tana yi wa saman gadon ta shige jikinta tana faɗin Allah dai ya sa ɗakin ai namu ne mu duka kuma ni wajen anti na zo ba wajen ku ba. Ta ƙarashe tana turo bakinta gaba kamar ta saka ribon ta ɗaura bakin. Malika ta harare ta tana hawa saman gadon a sanye ta ce Anti Rihab lafiya? Rihab da ke riƙe da Lalla a jikinta ta kalle ta ta cire idanuwanta bata bata amsa ba. Zara'u kam daga tsayen da take kawai sai ta ringa ɗan juyinta tana fara'a ta ce kai duniya, duniya abin tsoro ce duniya. Wai dan Allah da gaske Anti Rihab yau ne yau ke matar babbar yaya ce? Wai dan Allah ina madam matar mai gida ina take ne? Rihab ta rintsa idanuwanta tana sake kawar da kanta a kansu. Malika ta ce, Anti Rihab ko har yanzu jikin ne? Rihab ta buɗe idanuwanta ta sauke a kansu muryarta da ke shaƙe ta buɗe ta ce, Malika, Zara'u, murna kuke da wannan abun? Murna kuke yi da shi? Zara'u da Malika suka kalli juna. Zara'u ta gyaɗa kai Malika kuwa ta girgiza kanta da sauri haɗi da gyaɗa shi inda Rihab ke bin su da kallo. A hankali ta ce Zara'u murna kike yi? Ke kuma Malika ban gane murna kike ko akasin haka ba. Abin da na sani shine wannan ba abin murna ba ne, abin tashin hankali ne, abin gigicewa ne, abin shiga uku ne, abin da ya fi ƙarfin tunanina ne. Kun ga maman Iman ba za ta taɓa saurara ta akan maganar nan ba, ba za ta fahimci abin da na fahimta ba. Ni kuma ba zan iya yin maganar da maman gidan nan ba. Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi, amma Malika Zara'u zuciyata ciwo take yi, zafi take yi na rasa ina zan saka kaina, yayan mu fa wai, yayan Taufik. Malika ina zan saka kaina, ba ku san menene zaman aure ba, ta ina zan fara, Malika ta ina zan fuskanta. Ta ƙarashe maganar tana rungume Lalla da ta ɗago kanta tana kallo. Tana kallon su gaba ɗaya tana mai fashewa da kuka. Malika gaba ɗaya jikinta ya sake mutuwa domin dama ita ɗin ai ba dai tayin kuka ba kam. Ta yi fice sosai wajen tayin kuka sai kawai ta fara sharar nata ita ma tana faɗin Anti dan Allah ki yi haƙuri kukan nan kin ji yanzu ba kya son yayanmu anti ba kya son shi ko kuma ba kya son kishiya ne ko ke ma tsoron Nihat ɗin kike ina nufin tsoron zama da ita. Zara'u ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin
Malika dan Allah bar kukan nan ina ga ba kukan take da buƙatar mu taya ta ba. Anti Rehab ni kuma sai nake son jin haushin kukanki da muguwar damuwar da kika shiga. Rehab ta dago tana kallon ta tace ban gane ba.
Zara'u ta ce, "To Anti Rehab, gani na yi haramun ne?" Rehab ta girgiza kanta tana faɗin, "Dole ki ce haka. Dole ki ce haka Zara'u, kin manta ban fi wata 7 da rasa mijina ba, kuma mijin nawa ƙanin wanda aka ɗaura min yanzu. Ba gwara a ce Suleiman ɗin aka aura min da yayanmu ba? Duk yadda zan so ki fahimta, da wahala ki gane yarena dan
Da wahala ki gane yarena.
Dan na ga ban taɓa zaman sai ta ce, "Dan na ga ban taɓa zaman aure ba, ban san meye aure ba, ba zan iya gane komai ba Anti Rehab." Gaskiya kika faɗa. Ban taɓa zuwa na yi zaman aure da ɗa namiji ba, ba zan iya tashi kai tsaye na kwatanta cewar na san hakan ba. Duk da makaranta ta Islamiyya da ta boko akan kamanta wayar mana da kai cikin hikima da ilimi ta yadda mun san ba zaman yaya da ƙanwa ba ne ake yi a gidan aure. Anti Rehab, amma ba sai kin zaɓi wani can washi Suleiman akan yayanmu ba, menene aibinsa? Meye laifinsa? Shi ɗin da kansa na san abin zai dake shi, amma na tabbata ko da zai jima kafin ya amince da yaren ke ɗin iyalinsa ce, zai jima amma a ƙasan zuciyarsa zai yi farin ciki. Cewa maman Jiniyo Taufik na gefen shi, hakan na nufin kina tare da mu, haka ma Jiniyo namu ne har mu koma ga Ubangijinmu. Haba anti, mu ba ma baki.